Tofa turkashi! Batun kama fitaccen malamin addinin Musuluncin nan da ke Najeriya a jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Gumi, wanda ɗa ne ga marigayi shehin malami, babban malamin Islama na faɗin Afirka, wato Sheikh Gumi, wanda a yanzu haka dai al'amura sun kai inda suka kai, al'umma na ta tofa albarkacin bakinsu bayan da al'umma da dama suka sha kiraye-kiraye akan tura tuhuma da kuma zargi da suke ga shehin malamin Sheikh Ahmad Gumi, wanda masu sauraro, a yanzu haka dai muke ɗauke da wasu batutuwa da kuma kalamai irin na shehin malamin Sheikh Ahmad Gumi, musamman ma akan abin da ya shafi ta'addanci da 'yan ta'adda, wanda yake ganin cewar babu wata mafita da ta wuce a zauna a yi sulhu da 'yan ta'adda, amma yaƙarsu da farmakarsu ba mafita ba ce da za ta haifar da ɗa mai ido. Shehin malamin dai Sheikh Ahmad Gumi tuni da ya sha zuwa kafa da kafa cikin daji, wanda yake zama tare da 'yan takardar nan, tare da 'yan bindigan nan, kamar yadda kuke gani cikin wannan hoto. Hakan ta jawo idanu suka yi kansa, hakan ta jawo al'umma ke zargin yana da hannu a cikin wannan al'amari, kamar yadda dai wasu bayanansa suka bayyana. Masu sauraro, sai mu sauraro lafiya.
In kuka zaɓi ɗan siyasan da zai ƙara sayo makamai don a murƙushe mutanen daji, kun halaka kanku, don ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Allah ma ba zai ba ku nasara ba, domin sun zo suna neman sulhu kuka ƙi. Sun zo suna neman sulhu kuka ƙi, ba za ma ku iya ba. Saboda haka in kun zaɓi wanda zai ci gaba da yaƙin nan, kun halaka kanku. In kuma kuka zaɓi wanda zai zauna a fahimtar da shi abin da ya kamata a yi ma mutanen dajin nan domin su ajiye wa'annan makaman nan, kamar yadda 'yan Niger Delta aka kira su, aka yi sulhu da su, suka ajiye makaman. Ban ce kuma a yi wani bidi'a ba fa, a'a, gwamnatin ta taɓa yi. Don za ku samu, to kun tsirar da kanku kuma kun yi abin da Allah ya ce. Kun fahimta? To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazin su, na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanenmu a cikin daji. Shine kawai. Alhali muna so a sawo shugaban da zai zo a zauna da shi, a fahimtar da shi, a kira mutanen na a yi musu abin da ya kamata a yi musu don mu samu mai zaman lafiya.
Na Naija ma ya ce don Allah zuwa mai, na Sokoto ma ya ce don Allah zuwa mai, har abin da muke fa, har Zuru muke, Birnin Kebbi. Haba da Allah. Wai ina mamaki, mutum na zaune kan kujera, mu da muka shiga daji wai mu yi magana amma ana shakka.
To yanzu haka makallahu, da yanzu da yake yana minista ne ba ma gwamnan jiha ba, ta yaya kake ga kai zaka iya ba da gudunmawa matsayinka na wanda ya san wannan harka sosai, ka shiga daji ka ji korafin waɗannan mutane da kuma yanayin na mutanen gari?
Hanyoyi da yawa, ko yanzu magana nan da muke da kai, wa'azi a kwantar da mutane hankali, wanda kuma abin da ya shafe su mai musu fatan Allah ya ba su alheri da ya fi wanda musibar da ta sami al'umma gaba ɗaya. Yanzu dole gwamnati ta sa hannu, kuma gashi idan duniya ya zo ya faɗa kanmu, dole a tashi a yi wannan aiki. Ina ji wannan karon kam duniya ta canja, kuma gwamnati ita ma ta canja.
A baya ka ce shi Muhammad Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, ya san harkar nan sosai. Kamar a lokacin da yake gwamna, kuma kamar lokacin ne kai ma ka shiga jeji kake ƙoƙarin sulhu tsakanin 'yan bindiga ɗin nan da mutan gari. A kun yi aiki tare da shi ne ko kuwa dai ya kai kasancewa ya san wannan harka sosai na
A ba shi ne da bayan da ya ga mun yi a jaji.
To, kaɗan daga cikin kalaman shehin malamin Sheikh Ahmad Gumi kenan dangance da halin da ake ciki a Najeriya na rashin tsaro Da kuma fama da ake yi da 'yan ta'adda, wanda shehin malamin Sheikh Ahmad Gumi guda ne wanda yake yaƙi da ganin cewar a yaƙi 'yan ta'addan shine mafita. A tasa fahimtar, a tasa fatawar, gani yake kamata ya a zauna da 'yan ta'adda domin a yi sulhu da su, wanda sulhun shi ke zama alkhairi kamar yadda ya bayyana, a ba su ayyuka a kuma sama musu makamai a gwamnatance. Wannan shi zai jawo a samu daidaito. Amma muddin aka zaɓi shugaban da zai zo yana yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, to babu inda za a samu maslaha kamar yadda ya bayyana. To masu sauraro, batutuwa dai da dama na ci gaba da karaɗe yanar gizo akan batun kama shehin malamin Sheikh Ahmad Gumin kamar yadda muka ji kuma muke ƙara sauraro tare da ɗaliban rahotanni akan wannan al'amari, wanda al'umma dai ke ta ci gaba da tofa albarkacin bakinsu duba ga irin yadda shehin malamin ya yi ƙaurin suna kuma ya samu shaida akan shige da fice da yake yi a gurin 'yan bindiga, wanda har gayyatarsa sun shayi domin a tattauna. Wannan ta sa al'umma dama tuni ke ta kiraye-kiraye akan ya kamata a tuhumi shehin malamin, domin suna kyautar zaton cewar shi ma dai akwai sa hannunsa a cikin wannan al'amari. Sai dai a ɓangare guda kuma al'umma su ne masa kyakkyawan zato, wanda suke tunanin cewar shehin malamin kyakkyawar zuciya ce da kyakkyawar aniya ta sa yake ta yunƙuri wajen ganin an daidaita wannan tsakani, inda yake shiga yake fita ya zama na musamman tare da 'yan bindiga ba tare da sun kama shi ba ko kuma sun daƙume shi. To a yanzu haka dai al'amarin ya kai inda ya kai, ana ci gaba da tunanin yaya makomar malamin za ta zama idan har ta tabbata jami'an tsaro ko kuma gwamnati ta riƙe shi. Shin ina aka kwana? Shin ina za a dosa? Wannan batu zargi ne ko kuma zai tabbata? Muna fata dai Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi a cikin wannan tafiya tamu ta son ganin an samu tsaro da kuma shugabanci na gari a Najeriya. Sheikh Malam Ahmad Gumi kun san shi, kuma fitaccen malami ne dai da ya shura ya kuma tasiri wajen ganin an samu an zanta a cikin abin da ya shafi matsalar tsaro, wanda kamar yadda muka sani dai ko a baya-bayan nan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle an fito da zargi akan hannun da yake da shi akan wannan ta'addanci, inda shehin malamin ya fito ya goyi bayan Bello Matawallen, inda ya nuna ba wannan zance ba ne, batu ne na aƙida ɗaya da ta zo musu na cewar a samu sulhu a daidaita a tsakanin 'yan ta'addan, ko mu ce 'yan bindigar, da gwamnati. Wannan ita ce dai manufar shehin malamin Sheikh Ahmad Gumi. To za mu ci gaba da tarawa, za mu ci gaba da rakawa domin lalubo dukkan labaran da suke akwai. Amma dai masu sauraro, kun dai ji mun gutsura muku irin maganganu na shehin malamin da ya shayi akan abin da ya shafi 'yan bindiga da kuma caccakar gwamnati da ya shayi akan sulhu da 'yan bindigar, wanda yake ganin ya kamata a zauna domin a yi sulhun da su. Sulhun shi zai kawo ƙarshen wannan rikita-rikita da kuma tashin hankali da ake ciki. To Ilahu Jalla mai duka, ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame akan wannan al'amari. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.